Ki shiga ɗaki ki kwanta, kin ji? Kar ki damu akan wannan abu. Ai za a gama zaman makokin, za mu koma. Kin ji ko?
Daga ina kuke? Tambayar ku nake, daga ina kuke?
Haba injiniya. Sai ka ce yau ne muka saba fita ba tare da ba mu tambaye ka ba?
Yau kuma na tambaya, daga ina kuke?
Daga gidan su Amatullah muke.
Amatullah. Ba na ce ki fita daga harkar wannan yarinyar ba? Me ya kai ku gidansu? Me kuka je yi?
Zuwa muka yi mu mata dukan abin da muka ga dama. Mu mata cin mutunci iya daidai inda ya kamata da ita. Sai Allah ya sa ba mu mata ba muka dawo gida. Sakamakon an musu rasuwa.
Wa ya rasu?
Mahaifinta.
Mahaifinta ne ya rasu?
A'a, injiniya, wai me haka ne? Me naka ne? Me abin tada hankali akan mahaifinta ya rasu?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A'a.
Mami, kin gani ko? Ai na gaya miki ta raba ni da komai nawa.
Kar ki damu. Kar ki damu, kin ji? Na zuwa.
Sarƙaƙiya duniya, komai in yana cikin duhu, Allah zai yaye. Kowa ya gani abin da ke a ɓoye. Karkayo rainin ɗan adam. Allah shi ne da bawa, komai na duniya mai sauƙi ne, kar mai ɗau da zafi. Sarƙaƙiya.
To Allah ya gafarta masa. Allah ya sa ya huta. Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Sai haƙuri. Sai haƙuri. Amatullahi, da Allah ɗan ba mu guri, ina son zan yi magana da mahaifiyarki.
Komai ɗan haƙuri.
Yawwa. To alhamdulillah. Wato Fatima, wata magana ce nake so na bayyana miki. Amma ina son ki hankalci maganar da zan yi miki. Don Allah kada ki mata mummunar fasara. Ina son ki bani haɗin kai domin abin da nake so na bayyana miki sirri ne tsakanina da Allah wanda ba zai taɓa bayyanuwa ba a haka, dole sai kin bi ni gidana, kuma ina son hadda Amatullah.
Sirri? Wannan wani irin sirri ne haka?
Kada ki damu, wani nauyi nake so in sauke. Don Allah ku bani wannan damar, ku yi haƙuri. Ku biyo ni gidana. Yawa, salamu alaikum.
Sannu da dawowa, injiniya.
Yawwa. Ku shigo mana. Ku shigo mana.
Injiniya, wace ce wannan mai kama da 'yata?
Momi, ita ce Amatullah, ita ce wadda nake gaya miki. Dadi ya kawo ta cikin gidan nan domin ta kashe ni da baƙin ciki.
Amatullah, A gidana?
Ita ce Amatullah kamar yadda kika samu labarinta. Wannan da suke tare kuma mahaifiyarta ce Fatima. Na kawo su gidan nan ne domin su zauna tare da mu har lokacin da Allah zai yanke musu zaman cikin gidan nan.
A haba Daɗi, su zauna da mu? Haba Daɗi. Ya za ka kawo maƙiyata cikin gida kuma ka ce su zauna tare da mu?
Gida dai nawa ne, sannan da ke da mahaifiyarki duk mallakina ne. Idan har ba za ki iya zama a cikin gidan nan ba, to gwara ki gaya min tun yanzu.
Dadi, ka kashe ni, ka gama da ni. Shi yasa na ce ta raba ni da komai. Momi, kina gani yadda sakacinki ya jawo ta raba ni da mahaifina.
Ke, ina za ki? Komo can ki zauna. Mu je cikin nuna muku inda za ku zauna. Assalamu alaikum. Ku shigo. A nan ɗakin nake son ku zauna.
Mun gode. Allah ya ƙara arziki. Allah ya saka da alkhairi.
Babu abin da za mu ce da kai sai godiya. Saboda kai ne ka nuna mana karamcin da babu wanda zai nuna mana shi a cikin sauƙi.
Amatullah, ku kuka nuna min karamci, don ku kuka bani farin cikin da har yanzu nake tutiya da shi, ya kuma sa ni nake ci gaba da bunƙasa a rayuwa. Fatana shine ku cika min alƙawarin da kuka ɗauka na cewar babu wani abu da zai shiga tsakaninku da iyalina, ma'ana matata da kuma Husna. Duk abin da suka yi muku za ku yi haƙuri.
Insha Allah za mu cika, ba za a samu matsala daga gare mu ba.
Sannan kuma ina fatan za ku zauna lafiya cikin ƙoshin lafiya da farin ciki. Abu na ƙarshe da nake so in sanar da ku shine ban yadda duk abin da kuke so a cikin gidan nan ku tambayi wani ba. Duk abin da kuke so ko kuke nema ku tambaye ni, ni ni kaɗai.
Insha Allah haka za a yi. Mun gode.
Ni ma na gode. Bari in sa a shirya muku abinci.
To mun gode.
Ku zauna.
Amatullahi, kin ga yadda rayuwa ta kawo mu kenan.
Allah ya ba mu ikon cin jarabawan nan.
Amin summa amin.
Injiniya, me abin da kai yake nufi? Me yasa kai hakan? Dan kawai yarta tana kama da yarka sai ka ɗauki suka kawo su cikin gidan nan? Ko kuma kana so ka ce min kana so ka auri mahaifiyarta ne saboda mahaifin yarinyar ya mutu?
Lala, zauna mu yi magana.
Ba zan zauna ba. Ba zan zauna ba, injiniya. Ba zan zauna ba. Duk abin da zaka faɗa min ka faɗa min shi a tsaye ina jin ka. Wallahi ba zai yi a ci min mutunci ba. Ba zai yi a zo har gidan aure na a walakanta ni ba. Wallahi ba zan yadda da haka ba. Ko wane ne ko ɗan waye bai isa ya min haka ba wallahi.
Doctor.
Injiniya Bashir.
Idan har ya kasance zan zaɓi ɗaya, ke ke kaɗai ce za ki kasance a cikin gidan nan. Amma Amatullahi da mahaifiyarta dole sai sun bar gidan nan, har da Husna. Ta rasu tun ranar da muka haife ta.
Dadi. Dama ba kai mahaifina, kai ba mahaifina ba ne ba. Mommy. Ba ke kika haife ni ba. Mommy, kina jin abin da Dadi yake ba.
Matarka ta haihu.
Alhamdulillah.
Kuma alhamdulillah ta haihu lafiya.
Alhamdulillah.
Sai dai abin da ta haifa?
Kar ka ce da ni yaron nan ya mutu. Don wallahi idan ka ce da ni ya mutu, wallahi matata ba za ta ƙara rayuwa a duniya ba.
Bawan Allah, sai dai ka yi haƙuri. Domin kuwa mai afkuwa ta riga ta afku. I'm sorry.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi. Inna lillahi wa inna Inna lillahi wa inna